Bayanin abin da ya ƙunshi root wato, amma ba shi ya kawo ba. Muna taɓa photos and videos, kai tsaye za ku ga dukkan bidiyoyinmu da hotunanmu da komai da komai da muka rasa yana ta fitowa. Kun gan su kama haka. Ku kalli ƙasan nan ku ga wasu lambobi yadda suke tafiya. Misali, wannan tafiyan lambobin shine wato adadin hotunanmu da muka rasa a cikin wayanmu tun daga kusan 2001, ko kuma da ce tun. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda muka buƙace ku da ku dinga gaya mana kalolin applications ɗin da kuke da buƙata a ƙasan comment ɗin bidiyoyinmu, a yau mun zaƙulo muku wani application mai matuƙar kyau wanda yan uwa muka ga suna yawan tambayarsa, wanda wannan application ɗin mun ɗan yi bayanin sa kwanakin baya. Ya iya yiwuwa ba a gane ba, ko kuma wasu da suka ɗauko shi suka shiga cikin application ɗin suna ganin tamkar wannan application ɗin na biya ne, wanda kawai da ya gano shi ne ba su ba. A don haka a wannan bidiyon da muka ga korafi ya yi yawa, muka duba muka samu wani application ɗin wanda ya fi wancan, wanda wannan application ɗin yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar amfani a ce ka ajiye shi akan wayarka ko don jiran ta kwana. Babban aikin wannan application ɗin shine a wani lokutan muka rasa hotunanmu, bidiyoyinmu, contacts ɗinmu, SMS da sauransu. A don haka ya kamata a ce ka saka wannan application ɗin ko don jiran ta kwana, saboda baka san lokacin da zaka rasa wannan abubuwan ba, saboda ba kai tsaye kake rasa su ba, ba kuma kana sana kake rasa su ba. Idan ka bar wannan application ɗin a cikin wayarka, da zaran ka rasa wani contact ko kuma wata number ko kuma na ce wani message ko kuma in ce wasu hotuna ko wasu bidiyoyi, kawai zaka danna cikin dannawa ɗaya, biyu, uku, duka waɗannan abubuwan naka za su dawo. Idan ka rasa yanzu ma za ka iya danna ka dawo da su. Idan baka rasa ba, za ka iya barin su a cikin wayarka ko don jiran ta kwana. Ok yanwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, zaka ga link ɗinsu guda biyu a nan wajen misali, ko kuma ka zo comment na farko kana dannawa zaka ga link ɗinsa blue blue kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, zai buɗe maka wani website wanda za a yi maka bayanin waɗannan application ɗin a taƙaice da yaren Hausa. Daga ƙasa zaka ga wani waje an rubuta danna nan, da zaran ka danna zai kai ka installing wannan application ɗin cikin sauƙi. Application ɗin da za mu nuna, wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Bayan ka soke shi kana danna shi kamar haka, zai buɗe maka wannan fuskar, zai ka ce mai allow. Daga baya zai tambaye ka cancel ko kuma agree, zaka danna agree kamar haka, zai baka waɗannan fuskokin: photos and videos, SMS, contacts, call logs, WhatsApp, SD card. Waɗanne abubuwa ka rasa kake so ka dawo da su? Mu abin da ya fi damun mu muke rasawa shine wato photos and videos, wato hoto da bidiyoyi. Don haka ta kansa za mu fara. Kuma zai iya koya maka menene root. Kaga what is root, kana dannawa zai dan yi maka bayanin abin da ya ƙunshi root wato, amma ba shi ya kawo ba. Muna taba photos and videos, kai tsaye za ku ga dukkan bidiyoyinmu da hotunanmu da komai da komai da muka rasa yana ta fitowa. Kun gan su kama haka. Ku kalli ƙasan nan ku ga wasu lambobi yadda suke tafiya. Misali, wannan tafiyan lambobin shine wato adadin hotunanmu da muka rasa a cikin wayanmu tun daga kusan 2001, ko kuma da ce tun daga kusan 2000. Zai mana scanning din dukkan hotunan da suke a cikin wayanmu. Bayan ya yi scanning din dukkan hotunan da suke a cikin wayanmu, idan ka ga wannan hoton ya burge ka, shi kake so ka dawo da shi, ka rasa shi ko ka goge shi ko makamancin haka, kawai ga select all nan, za ka iya danna select all, ko kuma ka danna musu select ɗaya bayan ɗaya, ka ce waɗannan nake so na dawo da su. Ko kuma ta iya yiwuwa videos ne ma, ga daga gefen hannuna kun ga daga nan wajen ga wajen videos kamar haka. Shi ma kana zuwa duk wasu videos da ka saka a cikin wayarka, idan ka rasa su, kai tsaye kana dannawa za ka ga yana tafiya a hankali a hankali sai ya gama maka searching ɗinsu gabaki ɗaya. Bayan ya gama searching ɗinsu, kamar yadda muka yi a baya, shi ma kawai zaka danna shi kamar haka. Misali, zaka dinga danna mai, ka dinga danna shi kamar haka, kana danna select, kana dannawa har zuwa 2000 nawa ka rasa waɗannan bidiyoyin a cikin wayar taka. Bayan ka gama su tsaf, sai kawai ka zo nan daga sama ya a rubuta recover. Kana danna recover daga sama, shikenan waɗannan abubuwan za su dawo cikin wayarka. Kana komawa cikin gallery ɗin wayarka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za ka gan su baki ɗaya. Kun ga anan wajen ya ce mana "Tap here to view recovered items", wato ka danna nan wajen ka ga abubuwan da ka dawo da su. Kawai kana dannawa kai tsaye za ka koma cikin gallery ɗinka, za ka ga dukkan hotunanka da bidiyoyinka.
Duka duka a nan bidiyon namu zai aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai mana share zuwa groups domin yan uwanka su gani su amfana. Sannan kada ka manta da yi mana comment din kala application din da kake da buƙata ko kuma korafinka wanda wayarka take baka matsala domin dubawa. Insha Allah ta'ala za mu ɗaya bayan ɗaya mu dinga dubawa, muna halale ko kuma na ce muna gyara muku wayannan matsalolin naku. Mun gode.